Don haka ne ma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'arsa bai taɓa wato ganin yawan wani abu da ya ba da shi don Allah ba. Abin da ake nufi, duk abin da ya ba da shi baya taɓa cewa kai yayi yawa, baya faɗa. Komai ya baka to shi baya ganin cewa wai ya baka yayi yawa. Wani bawan Allah ya taɓa zuwa wurinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki raƙumi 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 guda 100 ya bashi. 100, har sai da mutumin ne yake cewa kar dai a mana izgilanci, saboda ya ga abun garke guda ya gani malam. Ya ce ya Rasulullah, kar a mana izgilanci, kar a mana latsi, kar a mana kaza. Ya ce ba izgilanci, ɗauki naka ne, daga nan iya dukora ka tafi da shi. Malam ya je garin su yake cewa kai jama'a fa ni fa na taho daga wajen mutumin da wato baya jin tsoron talauci, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra, yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci. To shine fashin bakin zancen. Idan ya zo bayarwa baya jin tsoron talauci, baya jin tsoron abin da yake bayarwa zai ƙare, saki kawai yake yana bayarwa alaihi salatu wassalam. Haka kuma wala yastaqillahu, baya ganin ƙarancin sa sallallahu alaihi wasallam. Komi da ya bayar yana da muhimmanci. Kuma an faɗa a riwaya cewa ba a taɓa cewa ya bayar ya ce ba zai bayar ba. Shi bai taɓa sanin la a rayuwarsa wai wani ya ce ba ni ya ce baran bayar ba, bai taɓa yi ba. Ko babu zai ce ka jira, alaihi salatu wassalam.